2025. Abinda hutuba za ta yi bayani yau insha Allahu ta'ala, waiwaye ne a don tafiya. Idan aka yi shiru aka kyala juna, kullum abinda za mu faɗa shine ba a yi mana ba, kamar yadda bakunanmu suka saba faɗi. Bakunanmu sun fi sabawa da ƙorafi akan gode wa Allah, wanda hakan kuskure ne, ya saba wa Alƙur'ani kuma ya saba wa sunnar Manzon Allah. Don haka yau hutuba za ta yi bayani akan godewa ni'imar Allah da kuma haɗarin tawaye da ni'imar Allah idan ya yi wa bawa. Amfanin da ake samu idan an gode wa ni'imar Allah da kuma illolin da kan biyo baya idan aka yi wa ni'imomin Allah tawaye. Kafin mu ci gaba, duk wanda yake bibiya ya san ƙasar nan tamu akwai matsaloli kamar da muka saba ji. Da wannan muna amfani da wannan dama wajen jajantawa 'yan uwanmu musulmi da ke jihar Zamfara akan mummunan ibtila'i da ake ciki. Yau a ce an kashe mutum kaza, gobe an kashe mutum kaza, jihar Katsina da ma dai sauran jihohi, amma a dai wannan tsakani abin ya fi munana a jihar Zamfara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasanmu lafiya. Wannan hali da ake ciki a jihar Zamfara ya dame mu babu ko shakka. Muna kira ga 'yan uwa musulmi, karka ce kai ba jihar ka bace, ka sa su cikin addu'a Allah ta'ala ya kawo sauƙin wannan fitina. Muna amfani da wannan dama muna kira ga shi gwamnan wannan jiha, His Excellency Dauda Lawal Dare, wanda kafin a yi zaɓe ya yi ta ƙorafi a kan tsaro, ya yi ta sukar na baya, hasali ma da wannan ya samu ya ci zaɓen. Ko ba haka aka yi ba? A duk lokacin da ka nuna wani bai iya ba, in ka zo sai Allah ya ƙwace ma dubara, kamar da yadda aka yi wa Buhari. Eh, zuciyar shi mai kyau ce, mu shaidan mu da shi kenan. Amma sai aka waye gari al'amura sun daburce domin yawan sukan wani akan bai iya ba matsala ce. To don haka gwamna, tun da yanzu kai ne gwamna, muna kira gare ka da ka ji tsoron Allah. Yadda kake zaune lafiya a gidanka, mutanen jihar Zamfara suna buƙatar su zauna lafiya. Ka tsaya tsayin daka wurin addu'a, ka dakatar da titi. Muna kira ga gwamnan Zamfara ya dakatar da titi, ya dakatar da kowane aiki, ya mai da hankali akan rayukan jama'a, domin rai ya fi titi, rai ya fi komi. Da wannan muke kira ga gwamna ya sani Allah zai tambaye shi ranar tashin alkiyama akan rayukan mutanen Zamfara. Shine mutum na farko da Allah zai tambaya. Da haka gwamna, duk matakin na wannan saƙon yana kai ma, Allah ya baka ikon ɗaukan mataki. Muna fata za ka cika alƙawura da ka ɗauka lokacin kamfen, har yanzu muna da waɗannan kasasuwa. Sannan muna baka shawara, ka nemi shawarar masana tsaro, ka nemi shawarar masana musamman malamai su baka shawara. Duk mutumin da ya nuna ko yake ganin ya fi ƙarfin ya duka gaban malami ya nemi a nuna masa hanya, to yana da wahala ya kai. Don haka malaman addini za ka nema, kuma malaman ka nemi na Allah su gaya maka tsakani ga Allah. Jihar Zamfara jiha ce da Allah ya albarkace ta da yawan malamai. Ka tattara malaman nan a yi addu'a, a baka shawara, Allah ya zaunar da jihar ka lafiya. Amma a ce yau an kashe mutum 30, gobe an tashi da 10, jibi 20, an sace wane, mutum 200 suna hannun 'yan bindiga. Ko kuɗin Zamfara za a kwashe a ceto rayukan sama da mutum 200, wallahi ya fi sauƙi akan yin titi. Domin wannan dukiya tasu ce, 'yan uwansu suna jin abin a zuciya cewa gwamna ya aiko a jajanta bai isa ba, ba jajantawa kaɗai ba, a ɗauki kuɗin jiha in ma kuɗin za a biya tun da kun gaza, kowa ya gaza, to a ba da kuɗin a ceto rayukan daga ba sai a gaida za yi. Amma duk wanda ya duba ya ga mahaifinsa hannun 'yan bindiga, ɗansa hannun 'yan bindiga, 'yan uwansa hannun 'yan bindiga, ransa ba zai masa daɗi ba. Kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan abin da ke faruwa Zamfara yana damun mu, domin duk inda musulmi yake, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani.
Allah ya sa za ka gyara, gwamna. Allah ya sa za a gyara. Shi yasa ake son ku riƙa barin ƙofar ku a buɗe a ba ku shawara. Ku bar ƙofofin ku a buɗe, malamai su ba ku shawara. Lambobin da kuke kiran mu da su, mu masu wa'azi, idan kuka zo gwamnati sai ku canja lamba. Ɗan takara yana da lamba kowane malami mai wa'azi in yana buƙatar magana da shi. Amma da sun ci zaɓe, in ka kira lamban nan ba ta tafiya. Amfanin malami ya kira ka ya baka shawara, ba ya zo nan ya faɗa ba. In ka toshe hanya sai a faɗi a nan, ‘yan gulma za su kawo maka. Ko ba haka ba? Tun da ka toshe hanya. Wallahi a nan nake yaba wa gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk lokacin da aka kira shi, idan ka ga bai ɗauka ba, an jima zai kira ka. Kuma abin da za a gaya mai za a gaya masa, tunda akwai abin da ma sirri ne, bai buƙata a zo a yi tererensa, ba buƙata haka nan. Idan ka yi mashi text, da wuya a yi awa guda Injiniya Abdullahi Sule bai mara reply ba. Ni dai mu'amalar da yake da ni, domin wannan magana zan maimaita ta gaban Allah. Idan ka mashi voice, an jima zai maida maka reply. Idan abu ne da ake buƙatar a haɗu a yi magana, zai ce a haɗu a yi magana, ya saurara. Ya rage nashi ya bi ko ba ya bi ba, amma alal aƙalli ya fi sauran waɗanda ba a samun su a waya. Kuma ga damuwa a ƙasa, malamai ke jin damuwa al'umma, su ne za su faɗa maku. Ka toshe lambobi, sai lokacin kamfen sai a ga baƙon lamba. Wane ne? Gwamnan wuri kaza ne. Malam, muna sa addu'a kuma a yi mana kaza. Yau ne ka tuno da malam? Ba daidai ba ne. Yana da kyau ku riƙa sauraron malama addini. Allah ka gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samu wanda zai gyara shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransu da kyautatawa har filin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa godewa ni'imar Allah to dalili ne da yake nuna kai mai gaskiyar bauta ne ga Allah. Idan baka gode wa Allah, kenan bautar da kake wa Allah ba gaskiya ba ne. Domin faɗin Allah ta'ala, balillaha fa'bud, Allah kadai za ka bauta mawa, wa kun mina shakirin, kuma ka zama cikin masu godiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni a cikin suratun Nahali, ya ce washkuru ni'imatallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imomin Allah in dai Allah kuke bauta shi kadai. Domin ni'imomin Allah a kan mu sakkowa suke yi ba dare ba rana, wala tuhusa, ba mai iya ƙididdige ni'imomin Allah a kanmu, babu shi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka tsaya kirge ni'imomin Allah ba za ku iya ba. Ka ƙirga abin da Allah ya yi maka ba za ka iya kirgawa ba, amma kuma ka ƙirga iya wanda bai maka ba kana ta ƙorafi. Allah baya son ƙorafi, kullum ƙorafi. Idan ma za ka yi ƙorafin, to ka gode wa Allah ya ji ka faɗi abin da ya yi maka, ka lissafo wasu daga ciki, sai ka ce ya Allah ina neman ƙari. Domin shi Allah yana so ka nemi ƙarin. Mutum ne bai so ka nemi ƙari, amma Allah fa yana so ka nemi ƙari. Kada mu zama ba mu kallon komi da Allah ya yi mana, sai kawai wanda bai mana ba a nan idanmu yake. Da haka da haka mutum zai halaka bai sani ba. Don haka shi mutum Allah ya ce la zalumun kafar, mai yawan zalunci ne, mai yawan butulci ne ga Allah. Allah ya masa ya yi watsi da abin da Allah ya masa. A wata ayar Allah ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu Zahiratan wa batina. Allah ya kwankwada muku ni'imominsa zahiri da baɗini. Akwai ni'imar da ƙuru-ƙuru kowa yana ganinta, akwai ni'imar da tana nan a baɗini, ni'ima ce baka ma san Allah ya maka ita ba, sai ka yi aiki da ilimi da zurfin hankali. Yana daga cikin mafi girman ni'imomin Allah da ya yi mana ni'imatul hidayati li hadha dini, ni'imar da Allah ya shiryar da kai zuwa ga musulunci. Allah ya zaɓe mu ya ba mu musulunci, ya zaɓe mu ya ba mu cikin annabawa, ya ba mu annabi Muhammad, ya sanya mu cikin al'ummarsa. Idan ka samu kanka kana faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka gode wa Allah. Wanda kaga yana bautar wani Allah ba wai bai da hankali ba ne na mutuntaka, yana da hankali, shiriya ce Allah bai bashi ba. Muna ganewa? Ka je ka karanta tarihin ɗaya daga cikin sahabbai, Amr bin al-Jamuh, shekararsa 60 da wani abu, amma me ya faru da shi? Yana bautar gunki, ya je kasuwa ya siyo gunki mai tsada da katako mai tsada aka sassaƙa mar gunki. Idan ya je kasuwa ya samu turare mafi tsada ya siya, ba don ya shafa ba, don ya shafa wa gunkin. ‘Ya'yansa guda uku duk sun musulunta, da Mu'az da Mu'awwaz duka dai ga sunan duk sun musulunta. Yaya za mu babanmu ya gane? Suka ce zuciyar shi ba hanyar musulunci in dai ba a raba shi da gunkin nan ba. Sai su ɗau gunkin su jefa cikin bola. Idan ya zo ya taba gauniya yana zage-zage, mane ta da ala ilahi nan laila, waye ma Allah mu ta'addanci? Kaga tun an samu matsala, Allah kuma a mai ta'addanci. To amma me Allah bai shirye da shi ba ne. Ya gama bagauniya da zage-zage, ya ɗauko Allah nashi ya wanke, ya sa mai turare, ba shi haƙuri. Allah ya yi rauni, wannan irin Allah za'ufat talib wal matlub. Gobe su sake ɗauka su jefar. Ya ɗauki takobi ya rataya mai a wuya, in an zo kai ma ka kare kanka, ban san me maka haka ba, to kare kanka. Ko da zai dawo rana ta uku, sai tadda an ɗauki Allah nashi an jefa cikin bola, rijiya ce amma bola kusa da mushen kare. Daga nan Allah ya jefa masa shiriya, ya ce laukunta ilahan, ce wallahi da kai Allah ne, lam takun anta wa kalbin wasa tabirin fi qaran. Ba zai yiwu a ce kai da mushen kare a cikin bola ba an haɗa ku, kai ba Allah ba ne. Ya ce yaran nan su kai shi wurin annabi, yana so ya musulunta. Ai kaga ya girme su, amma su suka iya kawo shi musulunci da shiryawa Ubangiji. Idan ka ga kanka a musulunci, ko iyayenka ba su ma komi ba, mahaifinka da ya ɗora ka akan musulunci, ka gode wa Allah, ka gode wa iyayenka. Anishkurli wali walidayka. Wannan kaɗai ya isa ka samu mahaifinka musulmi kuma ya ɗora kan musulunci. Wannan kaɗai ya isa. To kuma kai sa'a mahaifin naka ya haife ka ta hanyar aure, nan ma ka gode wa Allah, ka gode wa mahaifinka. Ba zuwa aka ana zaton ko kana da baba ko baka da shi. A'a, an haife ka ta hanyar aure gredi. Kai matasa, buki yayi kanmu. Mu zama masu gode wa Allah, saboda Allah yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau dai kan na cika muku addinin ku na musulunci. Wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dinan, na yadda ku yi musulunci a matsayin addini. Kenan duk wanda yake wani addinin da ba musulunci ba, wahala kawai yake yi. Musulmi ne kada yake kan addinin gaskiya. Duk wani abin da ake bauta ba Allah ba, ka san ba Allah ba ne, ko ba haka ba? Ai gashi muna gani masu bautar Jesus a cikin littafin a ce Jesus was hungry, wai Allah yana jin yunwa, sai ya hango wata bishiya, sai yana zaton in ya je zai samu abinci. Ko da ya je bai samu komi ba, but a fruit, sai ya dan samu fruit. So kaga bai da ilimin cewa akwai abincin ko babu. Mu Allah da muke bauta, babu wani abin da yake la ya azubu anhu mithqalu dharratin fil ardi wala fis sama. Wani abu ko mun kwayan zarra ko mun kankanta sa a nan duniya, sama ko ƙasa, ba abin da ke fakuwa ga Allah. Jingina wa Allah jahilci kafirci ne. Ka ce Allah bai san wani abu ba, wani mutum zai saci mutane a malumali ya wuce da su, raina Allah ne wannan. Baka san Allah ba. Allah za a yi bai sani ba, ƙarya ne wallahi. In dai Allah ake magana wanda mu muke bauta, ba abin da ke fakuwa gare shi. Mu gaya kanmu gaskiya. Wai Jesus was 4 years. Jesus yana ɗan shekara 4.
Kenan akwai wanda ya girma Allah har ya san kwanan watan shi. Mu kuma Allah mu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kaga ba ɗaya ba ne. Da haka mu musulmi muke bugan ƙirji muna godewa Allah mu ke kan addinin gaskiya. Wanda ba mu ba kan bata yake, ka'inan manya kunu. In dai ba musulunci yake ba kan bata yake. To ka gode wa Allah da yi ka musulmi. Gode wa Allah ya kai dan uwa. To kaji Allah yi ka musulmi, aƙidar ka ta zama ta sunna, wannan shiriya ce daga Allah. A wani hadisi manzon mu Annabi Muhammad ya ce at-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun. Ka faɗa a baki ko a aikace Allah ya maka ni'ima, to wannan godiya ne. Wa tarkuha kufrun, barin faɗin to kuma butulci ne ga Allah. Akwai wanda Allah zai ba shi arziki ya cin abinci, ya ci abinci mara kyau kuma yana da arziki, kaga wannan bai gode wa Allah ba. Ko ya ƙi sa tufafi mai kyau, kaga wannan bai gode wa Allah ba. Ko ya ƙi yin abin da ya kamata. Allah ya baka arziki amma kana kwana a shago, ko kana kwana a rumfa, ko kana kwana a gaban unguwa a wulaƙance. In za ka yi bayan gida sai ka je daji, saboda kai abin da Allah ya ba ka gani ba. Kana da kuɗin mota sai ka je ka hau tirela. Ba haka mutanenmu suke yi ba? Mutum yana da miliyan 1 a gindinsa amma ya je ya hau tirela. Wai shi bai da kuɗi, yana so ya je ya sai saniya. Arziki in Allah yana so ya aje maka shi sai ya baka fiye da abin da zaka ci. Akwai wanda Allah zai bashi miliyan 1, wani ya bashi 10,000, mai 10,000 ya tara, mai miliyan 1 bai tara ba, saboda ɗawainiyar wancan ta fita wancan. Shi Allah shi ke ajewa, in bai aje ba baka ajewa. Ka gane wannan, ka ci ka sha, ka yi abinci, ka yi sutura, ka yi sadaka, ka yi addini, zai sa gobe Allah ya ƙara ma, don ka nuna mai ka gode. Idan ka nuna baka gode ba sai ya baka yadda kake kullun cikin wayanka, ya baka da wayanka. Yanzu ɗaki ko da naira 100,000 yake, 100,000 misali, ka raba 100,000 gida 12, duka nawa ne? 10,000 ne. Ka raba 10,000, ka raba ta 30, nawa ne zai baka? Duka bai wuce naira 30, 40 zuwa 50 ba. Ba za ka kama kanka ɗaki ba. Kana zuwa wurin 'yan sanda wani abu ya kai ka, abun farko da za a tambaye ka adireshin ka, sai ka ce rumfawa ne, inda kake kwana bakin rumfawa ne. Ya kamata kana da gida, kana da identity, kana da address, musamman mutanen ma Hausa Fulani. To kaji yanzu yau na tsokano ta, kuma ba zan daina faɗi ba. In za ka gyara ka gyara kawai, ba za a daina faɗa ba. In Allah ya baka arziki kana ya kama gidan haya, ka kama ka mutunta kanka. Kar ka je kana kwana a shago, ko kwana a kan mashin, ko kwana a kan titi, ko kwana a wulaƙance. Wannan baka gode wa Allah ba. Godiya ga Allah shine ka yi sutura mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka kwana a wuri mai kyau, ka yi duk abin da ya kamata ka bauta wa Allah. In kana da kuɗin umara je ka, in kana da kuɗin hajji je ka, duk abin da dukiya take yi. To don me Allah ya baka arzikin? Ka kula da lafiyarka da arzikinka shine gode wa Allah. Mutum bai da lafiya ma bai zuwa asibiti saboda kada ya kashe kuɗi. Mu riƙa gode wa Allah jama'a, domin godiya ga Allah zai sa Allah ya ƙara mana. To shine annabi ya mana fassara, ya ce wa man la yashkurul qalil, wanda Allah ya bashi kaɗan bai gode ba, in Allah ya bashi mai yawan ma bai godewa. Wa man lam yashkurin nas, wanda mutane suka kyautata masa yake gode, to ko Allah ya masa bai godewa. Ka zama mai gode wa mutane a alkhairin da suka yi maka. Idan mutane sun ma alkhairi, gode masu. Wannan godewan zai yi aiki guda biyu, zai sa Allah ya ba su dama su yi maka fiye da haka, sannan wannan zai ba da dama ka sa musu ƙwarin gwiwa gobe su yi maka kuma su yi wani. Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, wa amma bi ni'imati rabbika, game da ni'imar da Allah ya maka, fa haddith, ka faɗa Allah ya maka. Malamai suka ce faɗi a nan a ga ni'imar a jikinka, a ga ka ci abinci mai kyau, ka yi tufafi mai kyau ba da wuce iyaka ba, kana da wurin kwana mai kyau. Shi yasa annabi ya ce arba'un min sa'adatil mar'i, abu huɗu ne idan Allah ya yi maka duniyan nan ya sallame ka. Na farko Allah ya baka albaitul wasi, almarkabul hani, aljaru salih, a baka makwabcin ƙwarai, gida yalwatacce, abin hawa mai kyau. Ana ganewa waɗannan abubuwa da za domin duk yadda ka kai in baka da makwabcin ƙwarai akwai matsala. Kowa yana buƙatar abin hawa mai kyau sai dai in bai samu ba. Ana ganewa? Sannan ba mai son gidan shi ya zama a ƙuntace, Sai dai lalura. To duk wanda Allah ya yi maka, ka gode wa Allah, godiya zai sa Allah ya ƙara maka. Ya zama wajibi mu gode wa ni'ima da dukkan nau'o'inta. Ni'iman nan idan kai Allah ya maka individually, kai Allah ya mawa, ka gode wa Allah, za ka ga ai kafi wani. Idan ƙasa ce Allah ya mana ni'ima, mu gode wa Allah. Najeriya muna cikin waɗanda Allah ya jarabce mu da ƙarancin godiyan Allah. Na koyi wani abu a wajen Larabawan nan. Balarabe ya fito daga ƙasar Larabawa mai talauci, kuma da ka gan shi kaga alamu na wahala, amma in yayi magana gode wa Allah yake yi. Ana ganewa? A ranar sallah muna fitowa daga wani wuri, na haɗu da wani malami, wato malami na gaske, amma yanayinsa baya gwada alamun ma wani malami ne shi. Yana sanye da jallabiya. Akwai abin da ya taso yake tambaya na, ina tambayan shi, yana min magana, ina mai magana, da ya tsinke ya fara magana akan ilimi da tauhidi da kaɗaita Allah. Kai ka san wannan ajiya Allah ce. To yanayi na kowa zai kama gabansa da irin wannan, akwai buƙatar alaƙa da shi. Wallahi dan wannan haɗuwan da sai da na ƙara imani. Gaba ɗaya ya jarrada mutum daga duk wani abin da Allah kake kallo, ka bar shi ka kalli abin da Allah ya maka. Ya akhi, muna cikin ni'ima, ni'imatul islam, ni'imatul iman, kuma kowane sai ya tara abin da ya faɗa da hujja. Ɗayan daga cikin manyan malamai, dan ya karantu ba karatu na wasa ba, Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙasa masu yawan ƙorafi, 'yan Najeriya yawan ƙorafi. Mutum ya je wajen mai shayi, a zuba masa shayi da madara rabin gwangwani da wainar kwai da ƙaton indomi, yana ci yana cewa ana shan wahala. Don wahala ana sha, amma ba za ka gane kai da ɗan sauƙi ba sai ka kalli kamar kana Abuja, ka tambayi wanda yake arewa, ka je ka ga tsaranka sai ga kamar ya haife ka. Tsaranka yanzu ka je arewa sai kamar ya haife ka, duk ya canja kama, ashe gara kai da shi. To mu gode wa Allah kan wannan, mu rage yawan ƙorafin. Kullum ƙorafi. Da mun yi ƙorafi abinci ya yi tsada, yanzu abinci ya dawo kusan rabin kuɗinsa. Ya kamata mu gode wa Allah kan wannan. Abinci ya yi sauƙi, magana ta saboda Allah. Da kam an ji jiki farkon zuwan wannan gwamnati da ƙarshen waccan gwamnati an wahala, amma farkon zuwan wannan ma an ji jiki. To yanzu Allah ya sa abinci ya yi me yana ƙasa, Allah ya ƙara sako mana da shi kuma ya ba mu abin saya. Don haka ya ku yan uwa, ƙasa ana so mu taru a matsayinmu na Najeriya mu gode wa Allah. Waɗannan azzalumai mu rabu da al'amarinsu, zaluncin kansu yake karewa. Yanzu ba shugaban ƙasa ke roƙon mutane wasu yafe mai. Akwai rayuwa da tafi ƙasƙanci ka mutu ana roƙon mutane su yafe maka? Ka shigar da kanka fitina. Kai da ka tashi tafiya lahira da mai ka tafi? Dan farin alawayo da aka rufe tsarecin ka da shi. In banda haka sai me? Shi yasa alahiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min adh-dhalili. Me duniya a ciki? Ana ta rigima kan duniya. Ya ku yan uwa, ana gode wa Allah da gabbai. Mutum ya gode wa Allah ta hanyar sallah da yin sauran abubuwa na ibada. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ajaban li amril mumin, akwai mamaki cikin al'amarin mumini. Mumini ne kaɗai baya asara duniya. Inda amrahu kullahu khairun, dukkan lamarin mumini alheri ne. Walaysa li ahadin, walaysa zalika li ahadin illa lil mumin, ba mai wannan dama sai mumini. In asabatu sarra, manzo Allah ya ce idan abin farin ciki ya samu mumini, shakara, sai gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai haka ya zama alheri, a rubuta mishi ladan ya gode wa Allah. Wa in asabatu darra, in wata damuwa ta same shi, sabara, sai ya haƙuri, nan ma a rubuta mai lada. Idan baka yi haƙurin ba, baka samu ladan ba, kuma abin da ya same kan ba a canja ba, ya kai isa kai? Matar da Annabi ya tadda tana kuka kan kabari ɗanta ya rasu, ya ce ya ke baiwa Allah, ki ya haƙuri, ki mai da lamarinki ga Allah. Ta ce tafi ka ban guri, baka san abin da ya same ni ba, fa innaka lam tusabbi musibati. Annabi ya tafi ba ta wuri. Aka ce mace shine manzan Allah fa. Ai ko sai ta taso, ya Rasulullah, ai ban ce a'a, as-sabru inda sadamatul ula.
Ana samun lada haƙuri ne lokacin da abin da ya faru ya duke ka, yana bugunka, sai ka mai da al'amari ga Allah. In mutuwa aka yi maka, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dama kowa ita yake jira. Idan wata asara kai a dukiya, mai daga Allah. Idan wata asara kai ko menene na damuwa, ka maida wa Allah, sai ya zama ka ci riba biyu, ka samu lada kuma ka yi haƙuri. Idan ma baka yi ba ka damu kanka, to kai abin da za ka yi ka isa. Akwai abin da ka isa? Yadda Allah ya tsara ba haka za a yi ba. Gini ne Allah ya sa ya ƙone, mota ce ta ƙone, kaza ne ya ƙone, me kai saka yi? To tunda ba abin da ka isa, gara kai haƙurin ka samu mai lada. Yanzu ita wannan matar ta yi asarar lada. Annabi ya ce mata as-sabru inda sadamatul ula. Ladar da ake samu na haƙuri, kin riga kin yi asara ta, baki same ta ba. Yaro kuma ba zai dawo ba. Shikenan an gama, biyu me babu. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce unzuru ila man asfala minkum, ku kalli wanda ke ƙasa da ku mana, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada wanda ya kalli na sama da shi a wajen arziki. Wannan shi zai sa ku riƙa rena, wato rena ko ganin ƙanƙantar ni'imar Ubangiji idan kana kallon na sama da kai. Allah ya baka lafiya, wani yana can a kwanci, je asibiti mana. Allah ya baka ilimi, Allah ya maka sutura. Ka taba ganin makaho wanda bai iya zuwa wani wuri sai da wani, yana tafiya zai fada cikin haɗari bai sani ba? Ina gurgu, ina wanda Allah ta'ala ya tawaye shi? Kuna gani a kafafen sadarwa, wani baya da hannuwa, da kafa yake cin abinci, wani baya da kafafuwa, wani kunnen shi baya ji kuma yana da harshe, amma wani baya magana ga harshe. Kai kuma kana magana, kana ji, komi Allah ya maka komi, amma kuma kullum korafi kake kawai kai Allah bai ma komi ba. Wannan kuskure ne. Allah ka ba mu iko mu gyara. Shi yasa Annabi ya tarbiyantar da mu, ya ce ɗayan ku idza ra'a mubtalan, idan ɗayan ku ya ga wanda Allah ya jarabce shi nan duniya da wata i'aqa, wata tawaya na rashin lafiya, gurgu ko makaho, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ban lafiya akan abin da ya jarabce ka da shi. Amma ba shi za ka gaya ma ba, dan ba za ka kwashe lafiya ba. A'a, kai ka faɗa ka zuciyarka, sannan ka ce wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Wannan shine tarbiyyar da manzo Allah ya mana. Da haka za ka gode wa Allah. Gari ya waye, kana iya yin ayyuka na ƙarfi, wani baya da ƙarfin. Yanzu wani yana can kan oxygen, kullum sai an biya kaza. Wani yana can ana so ya sha koko ko da cokali ɗaya, Allah bai bashi iko ba. Kai kuma fa ka ci indomi, ka ci waina ƙwaya, amma ba gode wa Allah ba. Muna gane matsalar? Ka ci tuwo ɗumame, ka haɗa da shayi, an jima ka je bayan gida, ba gardama, ka yi bayan gidan hankali kwance, har yanzu Allah bai maka ba. Me kake so Allah ya maka? Idan da wurin bayan gidanka zai toshe, wallahi kana zuwa asibiti kana kashe 500,000 kafin a yadda za ka yi bayan gida ko hitsari. Don haka mu riƙa gode wa Allah, kada mu biye wa azzalumai. Mu a Najeriya Allah ya jarabce mu da mutanen da ba kaɗai azzalumai ba ne, bal alamu na gwada suna da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma ba ni na fara faɗin haka ba. Wata Farida Waziri, tsohuwar shugaban EFCC, ta ce manyan Najeriya ya kamata a riƙe musu gwajin ƙwaƙwalwa saboda wani satan ya saba da hankali. Kwanan nan shugaban gwamnan banki aka ƙwace gidaje 700 a hannun shi. A estate ɗaya gida sama da 700. Kaga haza majanun, wannan wallahi bai da hankali. Kwanan nan aka kayan shi a bashi, kai ka ce ga ubansa ya gada. Ka duba ka gani ba, wannan ba kadai barawo ba ne, mahaukaci ne. Ba kadai barawo ba ne. Ire-iren haka in za a yi bincike, wanda baka tsammani yana na ya tara dukiya. Idan ka ce za ka biye ma waɗannan, wallahi sai ka haukaci. Fala tazhaba nafsuka alaihim hasarat. Don rashin hankali ne. Kuma mutum ya zo ya aje kuɗin a ƙasar ma a yi sana'a a amfana ba zai yi ba, sai dai ya kai ma wasu. Yau da za ka ɗauko miliyan 200 ka zo kai wani ɗan ƙwarya ƙwaryan kamfani, sai ka ga sama da mutum 50, 100, 200 na cin abinci. Amma ba za su yi ba, sai dai su je su kai wa turawa, turawan kuma su wulaƙanta su. Amma kullum a haka ake. Wani yana da estate Aka kama shi aka kulle EFCC. Ya kwana ya wuni, ya shiga damuwa. Matar shi ta zo, ɗan abin hannu ya ƙare. Ya daka mata tsawa ya ce ko gida ɗaya ba za ki sayar a estate ba, ba ki ga halin da nake ciki ba. Estate ɗin fa nashi ne, ta ɗauki gida ɗaya aka sayar wajen miliyan 600. Wannan wai ta ɗan riƙe ne kafin ya gama da wayannan hito. Haza majnun, wannan ba mai hankali ba ne. Sai lahira. Shi yasa in kaga zunubin wani ya fi girman masallacin nan, in an wuce sai dai a mai haka. Wallahi jama'a, abin ba na wasa ba ne. Lahirar da ake faɗa ba wasa ba ne. Kuma duk wanda ya ce bai yafe ma wani shugaba da ya mutu ba, yana da gaskiya, yana da gaskiya. In an je a biya shi, in kuma kai ka ji tausayi ka yafe, Allah ya baka lada fiye da haka. Amma fa sun ci kuɗin jama'a, sun zalunci al'umma aktharu min lazim. Za mu tsaya lissafi a kansu ko mu gode wa Allah tsakaninmu da Allah? Mu gode wa Allah tsakaninmu da Allah. Kuma a je lahira kai aka zalunta ko ka fi so a je kai kai zalunci? A wane matsayi kake so Allah ya tashe ka? Gara a ce an zalunce ka da a ce kai me? Lahira ba wasa bace. Yanzu na ga malam na karanta hadisin atadaruna manil muflis. Wannan yana daga cikin hadisai masu tada hankali. Wannan fa wanda ya aikin kwaran ma kenan za a biya. Wani bai ma da aikin kwaran, bai iya sallah ba ta musulunci, bai iya karatu ba, bai iya komi ba. Haka ma zai tashi yana zaton yayi sallah, irji ne fa salli fa innaka me lam tusalli. Abu ne wanda inna kullum fiha. Wani magabaci ya ce da na san Allah ya karɓi sallah ta guda ɗaya da nake yi. Malami fa ya ce to da ni hankali na ya kwanta zan je lahira Allah ya taɓa karɓar sallah ta ɗaya. Yanzu ko karatun sallah ake, yadda muka tarun nan da za a ce in an gama sallah ku jira za a yi koyar da karatun sallah minti 5, yadda ka san ana zuba mana ruwan zafi da wuya mu zauna. Mu gyara halinmu. Kowa ya kalli na ƙasa da shi sai ya gode wa Allah. Haka annabawa suke, suna gode wa Allah. Ba kaman manzon mu Annabi Muhammad, wanda yake kwana sallah ƙawawunsa suna kumbura. Ummu na Aisha ta ce bayan Allah ya ce ya gafarta maka abin da kai da wanda zaka yi, Annabi ya ce to afala akunu abdan shakuran, tunda an gafarta min din bana gode wa Allah ba, godiya ce nake. Kaga wanda ya san Allah, shi yasa Annabi ya ce na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. In dai sanin Allah kake nema, to manzon Allah ya fi kowa sanin Allah, shi yasa ya fi kowa tsoron Allah. Kuma wannan yasa Annabi ya fi kowa zuwa kusa ga Allah. Ka duba matsayin mala'ika Jibrilu, muta'in samma amin, haka Allah ya kira shi, wanda ake masa da'a a sama, sannan amintaccen Allah. Duk wani wahayi na Allah yana wajen mala'ika Jibrilu. Amma da aka yi tafiya aka je fadar Allah, aka mala'ika Jibrilu ya tsaye bakin ƙofa. Annabi ya ce mishi mu shiga mana. Ya ce a'a, ina wuce nan wurin zan narke. Kai dai da aka ba izini shiga. To Annabi shi kaɗai ya shiga fadar Allah. Ba a taɓa yin wanda ya shiga fadar Allah ba sai Annabi. Ka duba mala'ika Jibrilu. Me yasa Annabi ya fi kowa kusa ga Allah? Saboda ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tsoron Allah. So gwargwadon jin tsoronka da Allah, gwargwadon yadda zaka zo kusa ga Ubangiji. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah da kansa ya ce la in shakartum la azidannakum. Matukar kuna godewa zan ƙara muku. Shi yasa a farkon wannan bayanin na buɗe da cewa Allah ya yi ka cikin mabiyan Annabi Muhammad kadai, a ce baka da kokobo, baka da komi, wannan kadai Allah ya maka, wallahi ya ma ni'imomin da bai wa al'ummomin da suka zo ba tun daga zamanin Annabi Adam. A ce kai a lahira ka tashi tawaga tawaga, ce kai tawagar Annabi Muhammadu ne, malam ka gode wa Allah. Kuma wallahi duk duniya babu wanda bai amfana da manzan Allah ba, babu shi. Har kafirai suna cin arzikin Annabi duk da suna aibata shi. Sauran kafiran baya ba narke su ake ba, wasu a ƙone su, wasu a turo musu iska, wasu a turo musu ambaliyar ruwa. Annabi ya ce yana roƙa ma al'umman na alfarma da musulman da wanda ba musulmi ba, kowa a bari sai an je lahira ya ga abin da ya yi. Allah ya ce an baka wannan, ba za a yi musu kwab ɗaya ba. Arzikin Annabi muke ci, har arne mai ƙin Annabi Yana cin arzikin annabi ko ya so ko bai so ba, babu radda gari zai waye rana ta faɗi face arnan ya ci arzikin annabi, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, tunda shi mai arzikin ne, shi yasa ake cin arzikin nasa. Daraja ce da shi wanda babu mai kamata. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya mai wani kirari ya ce ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Hatta kafiran nan sun san annabi gaskiya ne, kawai suna musu ne. Ni'iman nan da Allah ya aiko wa duniya sun sani, musu kawai suke yi, amma sun san annabi gaskiya ne. To mu da muka yadda muka bi shi, ya Allah muna gode maka. Ni'ima ta kasu gida uku. Akwai ni'imar da ta samu bawa ya san ta samu. Akwai ni'imar da yana ciki bai san ma yana cikinta ba. Akwai ni'imar da ake jira. Ni'imar da bawa ya samu kuma ya san ya samu ita ce ni'imar ji, ai yanzu kuna ji na. Ni'imar gani, ai kuna gani na. Ni'imar magana, ai kuna magana. Walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce wasu sun wuce, mun ba su dama irin wadda muka ba ku yau. Kamar ka ce wace irin dama ya Allah? Ya ce waja'alna lahum sam'an, mun ba su ji. Ji kuwa Allah ya baka shine dan ka ji alheri ka aikata alheri. Wa absaran, muka ba su gani. Wa afidatan, muka ba su zukata dan su yi tunani. Allah ya ce fama agana anhum sam'uhum, jin bai musu amfani ba, ganin bai musu amfani ba, zuciya ba ta musu amfani ba, bare su yi tunani. Me yasa? Iz kanu yajhaduna bi ayatillah, domin kirikiri suke ja in ja da ayoyin Allah. Kaga irin wannan ni'ima ta ji da gani da magana da saurare, ai ni'ima ce Allah ya maka, gode masa. Ni'ima ta biyu muna cikinta amma ba mu sani ba. Da yawa shine ni'imar imani da ni'imar musulunci da ni'imar da ni'imar da ni'imar. Kana ciki amma baka sani ba. To ka gode wa Allah in ka kana musulunci. Sai ni'ima ta zaman lafiya da kwanciya hankali. Mutane da dama ba su san alkhairi ba ne wannan. Idan ba zaman lafiya wannan sallah za ta yiwu? Sai a ce maka an dakatar da juma'a. Daga cikin abin da ke hana ka zuwa juma'a ta faɗa a kanka idan ba zaman lafiya a hanya. Yanzu muna wannan sallan ne, muna wannan masallacin ne don mun tabbatar muna sa ran ba mai kawo mana hari, hankalinmu kwance. To Sudan da ake yaƙi ba haka ba ne, da sauran ƙasashen da ake yaƙi ba haka ba ne. Ana juma'a ne kunne ɗaya wajen liman, kunne ɗaya wajen hari. To mu Allah ya sa hankalinmu kwance, mu gode wa Allah da muke zaman lafiya. Shi yasa Allah ya ce mutanen Makka, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya amintar da su daga yunwa, ya ainihin wato ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Wannan aya yanzu kana iya karantawa 'ya'yan Larabawa a Saudiya, wani ba zai ma gane me kake faɗa ba, saboda shi tun da ya tashi bai taɓa ganin yunwa, bai ma santa ba, sunanta kawai yake ji. Yawa yunwa sai nan, nan ke da mayin wuta, amma can a'a, yunwa sai nan wurin. Tabbas akwai yunwa a wurare daban-daban, babu ko shakka, mun yadda da wannan. Allah ta'ala ya ciyar da mu daga yunwa, ya amintar da mu daga tsoro. Allah ya buga mana misalai wanda duk lokaci ya kure da ba za mu iya jin su ba. Daga ciki akwai ni'imar zaman lafiya da kuma ainihin yalwa arziki, kamar yadda muke gani wannan damunar da muke da ita. Ga mu nan muna zaune cikin lullumi da sanyi, zafi bai damun mu, ga ruwa ga noma. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah cewa mu kasan mu alhamdulillah. To sai ni'ima da muke jira mu same ta, Allah ka sa mu samu, ita ce ni'ima aljanna. Wujuhun yawma idhin na'ima lisaiha radiya fi jannatin aliya. To wannan ita muke jira mu samu. Da mun haɗu a aljanna za mu yi labarin radda muka taru a nan muna sauraron huɗu ba. To amma ka je ka yi aikin ƙwarai, kar ka ɗauka kawai haka za ka wuce aljanna, ba haka karatun yake ba. Yau ka kai wa kanka ƙarya, ɗan adam yana iya wa duniya ƙarya ba banda kanshi. Yau kai kanka in kai kawa kanka ƙarya, ka san ƙarya kake wa kanka. Mu je mu tsaya mu bauta wa Allah, mu yi aiki da gaske. Wa quli malu, haka Allah ce ku je ku yi aiki, Allah zai ga abin da kuka yi, manzon Allah zai ga abin da kuka yi. To gode wa ni'ima, a gode wa Allah na farko, na biyu a gode wa iyaye, na uku a gode wa mutane, na huɗu a gode wa malami. In aka ce malami wanda ya karantar da kai addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin masu gode masa. Abu na biyu, muna gode wa iyayenmu da suka haife mu a musulunci, suka sanya mu muka koyi addini, muka san Allah. Muna gode wa malamanmu da suka taimaka suka karantar da mu addini, Allah ya sa muka iya fahimtar addini. To muna gode wa duk waɗannan. Har wani yake cewa kullil muallimi wa fihi tabjilan kadal muallimu an yakuna rasula. To da dai sauransu. Daga ƙarshe, in dai Kafircewa ni'ima Allah ne, ga abin da ake samu in an yi. Duk waɗanda suke wa ni'ima Allah tawaye, idan kai ɗaya ne za ka ji jiki, in ku garin ne gaba ɗaya za ku ji jiki. Bi ma'ana kamar yadda muke jin jiki yanzu, da muna cewa kaza kaza, da Buhari ya zo gara Jonathan, da wannan ya zo gara Buhari. In fa ba mu gyara ba, wanda zai zo gaba fa gara Tinubu. Wahalar da za ta sa a ce gara Tinubu bala'i ce. A da in ka faɗi haka wanda zai ce haba mala ya kuke fata, ba fata muke ba, muna gaya ma haka yake a karatu. In dai ba a koma an gyara matsaloli ba, an gode wa Allah, an yi gyare-gyaren hali, an gyara addini, za mu ce gara jiya da me da yau. To Allah ya sa ka mu ci haka. Eh, shi ba Tinubun Allah ya sa ya gyara. Amma muna jin jiki kuma ba za mu fasa faɗi ba wannan, don jin jiki yana jin jiki. Allah ya sa ya gyara. Menene ake cewa butulcewa ni'ima Allah? Allah ya baka arziki ka riƙa cewa wajen babanka ka gada, ko ka ce ba dan wane ba, da wane bai zama gwamna ba, wai ba dan wane ya tsaya mun ba, da a'a, laulallaha aka ke cewa ba dan Allah ya tsaya mun ba, sai a ce sannan wane, ba a gabatar da wani kafin Allah. Ba don Allah ya tsaya mun ba, sannan wane ko ta sanadin wane. Mun gane karatu? Allah ake gabatarwa, kar ka gabatar da kowa kafin Allah, sai ka fara da Allah sai ka kawo na gaba. To wannan shine mun dai ga Ƙaruna abin da ya gaya wa masu yi mishi wa'azi, yake cewa ilimin shi ya bashi kuɗin shi. Kamar yanzu dai mutum ya yi wani ɗan digirin shi ya samu aiki, riƙa ganin digirin ya bashi, ba digirin ka ya baka ba. Wani ya yi digiri shekara 10 ko 15, shi bai ma samu aikin ba. Kuma sannan kun yi digirin tare da wani kafi shi arziki, kai kafi shi, wani kuma ya fi ka. Abin daga Allah ne, ba daga wani abin nan ba ne. Amma fa karka ce ba za ka yi digirin ba, ka yi digiri, ka yi masters, ka kure, ka je ƙarshe in dama ta zo, domin komi yana cikin al'akhdhu bil asbabi. Amma dai ka sani ba digirin ka ya baka ba, ba iya ɗinki ya sa ka samu ba, ba iya saƙa ya sa ka samu ba, ba iya kaza ya baka ba, ba ƙwarewa kaza ba, Allah ne ya baka cikin falalarsa. To ka gode wa Allah. Sannan in wani ya zama maka sanadiyya arziki, shi ma ka gode masa, kamar yadda muka yi misali da iyaye. Muna roƙon Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Kamar yadda bayani ya gabata akan jihar Zamfara, mu sanya ta cikin addu'a, Allah ya zaunar da jihar lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila salatikum yarhamukum rahman.